Kaga yarinyar nan fitin da aka kawo ta, ba mu san fa 'yar gidan waye ba kuma daga ina take ba.
Ko ina ta shiga mun fito da ita.
Hasbunallahu wal ni'mal wakil, la hawla wala quwwata illa billahi al-azim.
Kai tsoho! Ba kai kaɗai ka san Allah ba.
Subhanallah.
So kake su kace ka kamar yadda na rasa dan uwa?
Yaya Salim, anya za ta farfaɗo kuwa?
In Allah ya da za ta farfaɗo.
Idan ba mu hanzarta ba ta agajin gaggawa ba, za ta iya saranta.
Idan kai ɗimuwa, ka rasa tudun dafawa, mafita ɗaya ce, karanta hana kare. Rayuwar Hanifa. Bugun zuciya ya ragu yayin da wahalar jiki ta ƙaru.
Na take?
In na san gidan da take, Allah ya tsere mu albarka.
Ba mu san inda take ba.
Kar fa ki yi magana.
Tana buƙatar taimakon gaggawa.
Neman kuɗi ta hanyar garkuwa da mutane, ɗaukar rai domin cika umarnin shugaba.
Ka gaggauta sanar da mutanenka.
Duk wanda ya bata mafaka, ku kashe shi kawai.
Rayuwar Hanifa.
Har sun kashe mutum ɗayan gwamba kafa.
Mu ga ne ba jiyau ba.
Ai labari ya bazu.
Karfa wani abu daga baya zo ya faru.
Me ke faruwa da ku ne haka?
Zan faɗi gaskiya. Yanzu iyayen yarinya a can hankalinsu ya tashi, su kai loma loma ya ki shiga, su ɗora ruwa ta fito.
Dan Allah, dan Allah, kar ku cuta.
Tun da Hanifa ta ɓata na shiga azumi a gidan har yanzu ban sha ruwa ba.
Ku zauna zaman jiran fitowar wannan shiri mai dogon zango. Ku ƙayatu da kallon shirin cikin ɗarɗar da nishaɗi. Rayuwar Hanifa. Kamfanin DM Pictures ke gabatar da Rahama Ibrahim Kumo, Sani Hamza Funtuwa, Zainab Ziza Atu, Tsilla Tsilla tare da Baka Fakin duk a cikin shirin Rayuwar Hanifa. Labari tsarawa Sani Hamza Funtuwa, shiryawa Abubakar aka Bauchi, ɗaukar nauyi kamfanin DM Pictures, mataimakin mai bada umarni Usman Dadi SK. Wannan ƙayataccen shirin ya samu tsaftacewa daga haziƙin darakta Abdulhadi Musa Tsilla Tsilla. Nemi kashi na ɗaya da na biyu a wannan zango na ɗaya domin fara more kallon fasahar marubuci Sani Hamza Funtuwa. Rayuwar Hanifa yana nan tafe.